Kwamandan Hisba na jihar Kano, Dr. Mujahideen Amin, ya gode mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da kuma babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya bayyana wannan aiki a matsayin babban aiki wanda ba a taɓa irinsa ba a jihar Kano, yadda aka kamo yara masu ƙananan shekaru da suke gararan ba a titi domin a alkinta su.
Yara ne suke garan ba akan titi, ba a san waye iyayensu ba, ba a san waye ke kula da su ba, ba a san daga inda aka taho ba, kuma suke da tender age, ƙananan shekaru wanda ba su kai sun kawo ba, wanda shekaru ne ya kamata a ce a lokacin suna gidan ko gaban iyayensu, ana ba su tarbiyya, ana ilmantar da su, ana san da su rayuwa. Amma sai muka tsince su, su ne idan aka ce ƙone ƙone ya tayi, su ne akan gaba, idan aka ce protest ya tayi, su suke wuce gaba, ya aka ce abubuwa na rashin mutunci iri iri, su za a gani akan gaba. To fi sabilillah, idan muka ci gaba da barin yara suna zaune haka watan gaririya a watse, to fi sabilillah mun ci amana hukunci da Allah ya ba mu, sannan kuma mun ci amana al'umma.
Ya ce duk yaran da suka kama ba almajirai ba ne da suke gaban malamansu ko waɗanda suke gaban iyayensu.
Shi ne mai girma gwamna ya ba dama a ƙarƙashin leadership ɗin Commander General, ya ce a ba da a kamo waɗannan yara, wanda ba wai kama su aka yi ba na kama, a'a, an ɗauko su ne da ɗinkin tasu don a yi integrating ɗinsu, a ƙara musu daraja, su san ma mai duniya. Duk wani yaron da yake gaban iyayensa ba a gaban kamo shi ba, duk wani yaro da yake gaban malaminsa ba a gaban kamo shi ba. A yara ne waɗanda suke watsatsu akan titi, ba san inda za a je ba, san inda za su kwana ba, san inda za su tashi ba. To su ne wanda Allah ya ba mu dama muka ɗauko su, wanda an ɗauko su ba wai kawai ɗauko ka za a ajiye ka ba, a'a, sai an duba lafiyar ka, sai an baka abinci, sai an ilmantar da kai, sai an canja maka, an canja maka sutura, an canja maka tunaninka, wanda idan an mai da kai da izinin Ubangiji za ka zama ɗa na gari. Abin da kai ce abin haushi, wasu ma da aka kama su ba 'yan Kano ba ne, kuma ba karatu suka zo ba, islamiyya suka zo ba. Abin da kai ce wasu da aka kama su ma, duk wanda muka kamo su yau bai kai shekara 18 ba. Kuma mun yi concentrating akan wannan akan maza, ban ma zo wajen matan mai zama zan muka fara kamawa, wanda za mu gyara su, mu miƙa su, sannan kuma mai da su garuruwan su wanda ba 'yan Kano ba, wanda kuma suke 'yan Kano a ga yadda za a sake mai da su cikin al'umma, yadda za su amfana su amfana.
Fatima Kabir Labaran Yaka sai a labaran Rahma.